Rabbana sau nawa ya zo a Ƙur'ani? Ko da nasaba, ko da rufu'a, ko da jarri, rabbana. Wa zai iya ban amsa? Aƙalla rabbana ko ya zo da nasaba akan bawon ɗin, ko rufu'a, ko kisra, akwai guda 104 a Ƙur'ani. Akwai guda 104, kuma mafiya yawa duka suna da alaƙa da addu'a ne. Shi yasa don rububiyya na da tasiri addu'a, saboda rabbu yana nuna cewa Allah ta'ala mahalicci ne, shi ya halicce mu. So itirafi da amincewan Allah ya halicce ka iya da tasiri wajen karɓan addu'a. Shi ga addu'a da dama a Ƙur'ani ko a sunna na farawa da rabbana. Wacce ce rabbana ta farko a Ƙur'ani da za a iya tunawa? Wacce ce ta farko? Na? Na? Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati. Zai zama wannan aya ta 200 a Bakara ko? No, akwai wata kafin ita. Okay, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas sami. Wannan ita ce ta farko, Bakara aya ta 127. To ita ce rabbana ta farko, lokacin da Ibrahim da ɗansa Ismail ke gina Ka'aba. Gina Ka'aba suke, amma suna rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka. Wacce ce ta ƙarshe? Ta ƙarshe. Rabbana ko rabbina ko rabbuna. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Wane sura kenan? Insan, aya ta nawa? Aya ta 10 ko? Haka ne, ta 10. Allah ya maka albarka. Bayan ita an tuna wata a ƙasa a Ƙur'ani? To Allah ya albarka. Wannan addu'a ce ta Ƙur'ani, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, Baqara aya ta 201. Wacce aran ma ɗazu ya kawo muka ce ba ita ce ta farko ba, ita ce ta bayan wannan. Wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Sai ce fa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kaga aya ta 200, Allah ya ce daga cikin mutane akwai mai cewa kawai ya Allah ka bamu a duniya, ka bamu a duniya. Sai ya ce a lahira bai da rabo.